Wai hal min shuraka'ikum, wai daga cikin abokanan tarayyar taku da wanda suka riƙe mutane da wanda suka riƙe aljanu da gumaka, hal min shuraka'ikum man yahdi ila alhaqi, akwai wanda ya isa ya shiryar da duniya akan gaskiya? Tambayar da Allah yake yi kenan. Idan ma akwai wata amsa da wani mara kunya zai ba Allah cewa eh wane zai shiryar da shi akan gaskiya, sai Allah ya ce da annabi me? Qulillahu, ka gaya musu Allah kaɗai ne ya hadilil haƙi, wanda yake shiryar da al'umma kan gaskiya.
Ya hadila.
To ta wace hanya Allah ke shiryar da mutane? Babu wata hanya in ba hanya alƙur'ani ba.
Ƙwarai.
Saboda haka a ba Allah amsa, eh bayan Allah akwai mai shiryarwa. Sannan tambaya ta biyu da Allah ya ce ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum hal min
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض.
To ka san shi Allah duniya yake wa ƙalubale, ba iya mutanen da suke gurin ba. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya duka, sarakunan ku da talakawa, masu kuɗi da matalauta, maza da mata, ‘yan boko da waɗanda ba ‘yan boko ba da ‘yan Arabiya, waliyai da ma wanda ba walin ba, duka Allah ya haɗa ku ana.
Lalle.
Ya ce ku tuna ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah ya muku, wai hal min khaliqin ghairullah, akwai wani mai halittar wanda ba Allah ba, yarzuqukum minas samawati wal ardi, wanda zai iya azarta ku idan Allah ya ce ya daina ruwa, ya daina muku tsiro, ya zai naɗe ƙasarsa, zai naɗe sama? Akwai wanda zai kawo wata saman ya shimfiɗa yi ruwan? Akwai mai kawo wata ƙasar ya shimfiɗa bayan Allah? Allah yana tambayar duniya, idan babu to ba wanda ya isa ya sa wa Allah hannu kuma a addini.
La ilaha illallah.
La ilaha, kaji zancen. Ba wanda zai tsara doka ta gaskiya sai shi kaɗai.
Ba ni tufa.
Fa'anna, wai ta yaya ake juya ku a karkatar da ku a jirga ku ɓangaren da ba ɓangaren da manzon Allah ya zo da shi ba ne?
Lalle.
Sai ce a fagairar lahi aftadi haka man shi annabin.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Sai manzon Allah an dame shi da caccaka, kawo kaza, yi mana kaza, ka zo da kaza, zo da wa'yan ce a fagairar lahi, yanzu ku a wajen wani Allah aftagi haka man zan nemo a matsayin mai mun hukunci in bar Allah. Wannan fazancen da manzon Allah ya ne. Kuma duk duniya wanda ya ƙaryata manzon Allah ya yi wannan to ya yi ridda ya bar musulunci. To waɗannan ayoyi da Allah ya tambayi duniya, ka kawo mai azurta ka bayan Allah, ka kawo cikin abokanan tarayyar ka wanda zai ɗora ka hanyar aljanna in ka isa. To wannan ita ce shimfiɗa da ayoyi ƙwaya uku da zami dan labarin hadisan da yawa za mu shiga ciki.
Na'am.
Hadisin farko, menene mahadi ko wane ne mahadi? Kun san a yanzu wasu dama sun yi tsalle, wani 19 yana nan yana cewa shine mahadi, ya fito.
Ƙwarai.
Har tara mutane yake yi illa ma sha Allah, su sun yadda kuma shine mahadin.
Ƙwarai. Yana yawo da mu.
Yana nan yana yawo, kuma da yake ya wato shedan ya shafa masa turare irin nashi, ka duba yadda yake yawo a motoci na alfarma, ya ce shine mahadi, kuma ba mai ce masa uffan, ba mai zagin sa, ba mai cewa bai ƙaunar annabi, sai ka karanta mutane alƙur'ani.
Wallahi malam. Wallahi malam. Yawo yake da matan jama'a ko ina.
To yau daga nan za mu kulle bakin mu daki bakin ya yi jini mu hana shi abin gogewa akan mahadi kuma. To za mu fara da hadisin Sa'id al-Khudri. Ya ce sa'alana nabiya, ya ce mun tambayi annabi anil mahadi, wai mahadin nan ya yake ne? Faƙala sai aka ce annabi ya ce inna min ummati, aka ce annabi ya ce inna min ummati al-mahadi ya kharju. Aka ce annabi ya ce mahadi zai fito daga cikin al'ummarsa, ya ishu kamsan, zai yi rayuwar shekara 5, au saba'an ko shekara 7, au tis'an ko ya shekara 9. Fayaji'u ilaihi rajulun, mutum zai zo wajen mahadi fa ya kuli ya mahadi, rannan zai ce ya mahadi a'ini ka bani dukiya. Za a ce fa ya tahaffa lahu fi saubihi ma isfada an ya hamilahu. Za ce mutum zai tuba rigarsa, wani ya ɗebi daloli, wani ya ɗebi nairori ɗan dubu-dubu, wani ya ɗebi sefa, wai in mahadi ya zo abin da za a yi kenan. A fatan ima fihi ummati, aka ce sai annabi ya ce al'umma ta za ta shiga cikin wata irin ni'ima lam yan'amu mislaha qattu, tunda Allah ya halicci duniya ba su taɓa jin ni'ima irin wannan ba. Ku kalli yadda suke kalubalanta Qur'ani.
Qur'ani ne fa ya ce daga nan har duniya ta tashi wa ma balagu mi ishara.
Ma atainahum kazzabu.
To an ce in Mahadi ya zo waccan ayar a soke ta. Sai ce wata kasurul mashiya, kuma za a yi yawan dabbobi, garken dabbobi. Yanzu kai tinkiyar ka nawa?
Ko da
Kuma ga Mahadi ya zo ya ce shi Mahadi ne.
ana nan haƙin gumi na.
To abin da muke so ba nan tsayar take ba tukunna, wannan ba shine karatun ba ma tukunna. Idan an yi wa annabi wannan buhun ƙarya cewa zai zo shekara 5 ko shekara 7 ko shekara 9, kuma sannan kowa zai yi kuɗi. To ba za dai mu wuce ba, za mu kawo wata aya ƙwaya ɗaya cikin Ƙur'ani wadda Allah ya ce wannan zancen ba daga bakin annabi ba ne, ƙarya ne.
Lalle.
Walau basallallahu rizqa.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Ka je ce walau harfin taqdiri. Inda a ce basallallahu rizqa, Allah zai yalwata ya sauƙaƙe arziki, kowa mai kuɗi, maza da mata kowa kuɗi, yara da manya kowa kuɗi. Kai ka san mata matar ta sai ta fi ƙarfinka, ba za ka zauna lafiya ba.
Ƙwarai.
Sai Allah ya ce da a ce za mu bai da kowa mai kuɗi, me zai faru a duniya? Labagau fil ardi, da ta'addanci za a yi a doron ƙasa.
Ƙwarai.
Sai Allah ya ce walakin, menene ma'ana istidraki?
Yunazzi
Sai dai yunazzilu bi qadarin, Allah yana bajet gwargwadon abin da ya ga dama.
bi kadari ma ya sha.
Wani ya tura masa dukiyar shi kansa bai san iyakacinta ba, wani kuma ya tura mai talaucin da bai san yadda zai da shi ba.
Ya musu
Haka Allah ya raba rayuwar. To sai suka ce wai idan wannan mahadi ya zo ya hukumu bi kitabillah, kauli na farko sai aka ce zai zo ya hukunci bi kitabillahi was sunna, zai hukunci da alqur'ani da sunna. Wala ya da'u sunnatan illa aqamaha, duk wata sunna da aka ce ai aiki da ita ba zai barta ba, dole sai ya sa mutane tsiya-tsiya sun aiki da ita.
sai an tabbatar da
Kaga wanda ba sa yawo da gemuna duk bala'insa sai sun yi gemu, wai in mahadi ya zo.
sanda.
Wanda bai sa rawani duk bala'insa sai ya sa rawani. Ka san fa kin sa waɗannan ƙaryata hadisi ne. Makanta ce kawai take sa mutum yake maka ƙaryar baka ƙaunar annabi kana ƙaryata hadisi. Duk ɗan da ke duniya ka kalle shi ka ga na farko akwai rawani a kansa, akwai gemu a kansa. To sanda kuma yawo da sanda sunna ce aka ce ta annabi, mutum nawa ke yawo da ita? Yasa Allah ya ce wala, wai sai aka ce Allah ya ce, a sai aka ce hadisin ya ce zai sa mutane dole su tsaya kan sunna, kuma zai yi aiki wala bid'atan illa qam'aha, ba wata bid'a da ake a doron ƙasa sai ya zo ya murƙushe ta ya hana. Zai hana makaɗa kiɗa, zai hana masu rawa-rawa, zai hana masu ihu-ihu, zai hana kowa. To a nan muhallin shahid a nan a matsayinka na mai hankali, manzon Allah bai bar makaɗa ba a duniya, bai bar 'yan bid'a ba a duniya. Ashe me ake nuna mana kenan? Shi wannan yana da matsayin da ya fi na manzon Allah kenan. Manzon Allah ya bar kafirai, ya bar munafukai, ya bar makaɗa, ya bar 'yan bid'a, ya bar shegu, ya bar kowa a duniya. To ya akai mahadi zai zo kuma a ce a zamaninsa babu waɗancan? Shin shi ya fi annabin ne? Sai aka ce wakila wani ƙaunin kuma ya da'u bidinin jadidin, aka ce ba ruwansa da Qur'ani, ba ruwansa da sunna, zai zo da sabon addini kar wanda manzon Allah ya zo da shi ya zama expire.
Taki.
Jama'a ku kalli wannan labarin fa. Nan ma bai kamata mu ce ba mu karanta al-yawma akmaltu muji.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Wannan aya yaushe ta sauka ne, jiya ko yanzu? Kaga manzon yana raye, Allah ya saukar da cewa al-yawma, daga yau kawai, akmaltu lakum dinakum, duk wani wahayi mun kulle shi, da mai neman ka kawo kaza, ka kawo mala'iku, ka zo da kaza, mun kulle, wahayi ya kare. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda muku musulunci ya zama addini.
Baka ji ba kenan.
Duk wata ƙungiya Allah bai yarda mata ba.
Shi kenan.
To yau sai aka ce mahadi zai dawo da sabon addini, Qur'ani yayi expire, hadisi yayi expire, fiqh ya ta yi expire, kai ma malamin ƙungiya ka yi expire, baka san komai ba, ka zama fasiki. Ka yarda da wannan labari kai? To bari ku ji kuma wata tufka da warwara. Wakila wani kaulin sai aka ce a'a, ya hadimu masjidal haram, in ya zo zai fara rushe masallacin Makka, sai ya wuce Madina ya rushe masallacin Madina. Wala yubqa masjidan wahidan ala wajhil ardi illa hadamahu.
Aka ce to har masallacin unguwarku in ya zo sai ya rushe shi, wai dan 'yan iska ne a ciki. Ka ji mahadinka da kake jira. Kuma haka malaman.